Alhamdulillah, dukan yabo da godiya ta tabbata ga Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki. Ina gode wa Allah, ina gode wa wannan kamfani, wato Inspiration, wanda ya kawo mana hanyar da za a karkaɗe talauci a Najeriya. Kuma wannan kamfani muna ƙara jaddada godiya, saboda mu zahiri muka gani ba baɗini ba. Mun yi rijistar nan, wasu suna cewa damfara ce, wasu suna cewa to yau Allah ya nuna mana rana ta cire kuɗin, kuma mun cira haƙiƙa. Dan abin da muka saka ba shi muka samu ba, abin da muka saka ma ya faka kawai abin da muka saka ladan aiki ne. Allah ya sa wanda bai yi rijistar nan ba ko wanda yake ganin damfara ce, to ya mai da hankalinsa, babu lalle ba dole. In ya ga dama ya zo yi, ba wanda zai ja ka ya ce ka yi, ba wanda zai ce kar ka yi. Amma mu mun je mun yi kuma mun ga zahiri. Wanda yake kokonto to ya daina, wanda kuma yake tunanin a abin nan ba yi ba zai ya zaman sa haka haka zai ga duniya tana canjawa. Wannan rana muna godiya ga Allah da ya nuna wannan rana. Kuma wannan bawan Allah da yake mana wannan canji a nan unguwar Tukuntawa, bayan gidan rediyo, kusa da Kabiru Mai Kanti, yana nan, shine Alhaji Yahuza, shine yake mana wannan canjin na Pin Coins, shi yake mana rajista. Don haka muna godiya ga wannan kamfani, muna godiya ga al'umma da har suka ba da lokacinsu don kallon wannan abun. Allah ya sa su fahimci wannan abun akan tsarin daidai. Mun gode. Kuma ga kuɗi na, na karɓa, ina godiya. Na ba da Pin Coins kuma an bani wannan. Na gode.
Allah ya kai mu ranar Merchants, shi ma a je a sai kaya.
To, kun ji, ba ma iya wannan ba, an biyo mu har da kaya wanda za mu je mu siya ya fi wannan ɗin ma.
kowa ya Mu gwara ma a karɓi kaya.
Gwara ma a karɓi kayan. Tunda in kana da iyali, ka zo ƙarshen wata kana lissafin gwamnati bata biya ba, kai kana da kuɗi a wallet ɗinka, za ka je karɓo kayan abinci ka sallami iyalanka.
Shikenan.
Kun ga wannan hanyar ta karkaɗe talauci. Mun gode, Allah ya sa mu gane.